يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Akwai kissar da zan yi yanzu a cikin takaitaccen zance insha Allah ta'ala, ita ce kissar wannan sahabi mai daraja wanda ake ce mashi Salman al-Farisi. Salman al-Farisi radiyallahu anhu ɗaya ne daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wanda kissar shi ta shahara. Asalin wannan sahabin wato yana komawa ne zuwa ga garin Farisa, shi yasa ma duk in ambace su shi kaji an ce Salmanu al-Farisi, saboda asalin nashi yana komawa ne zuwa ga ƙasar Faris, min baladin, daga wani gari musamman Ramhurmuz wanda ake kiran shi da suna Ramhurmuz, shine asalin garin nasu. Sunan shi kamin wato ya canza suna, domin asalin Salman al-Farisi ba musulmi bane tun tashin farko. Ya zauna cikin maguzawa masu bautar wuta, nan ya taso. Wannan shine aikin iyayen shi, shine abin da iyayen shi suke akai, bautar wuta suke. Saboda haka a lokacin da sunan shi Mabih ibn Buzakhshan. Mabih ibn Buzakhshan, wannan shine sunan shi na asali lokacin da yana ba magujan shi, a lokacin da yana bautar wuta. Wannan bautar wuta shine aikin mutanen shi. Yana cikin waɗanda suke kula da wuta, saboda baban shi shine shugaban garin su baki ɗaya, kamar matsayin mai garin garin gaba ɗaya. To Salman yana cikin 'ya'yan shi waɗanda yake ji da su, yake ƙaunar su. Saboda haka ma ne ya zamana ya sanya Salmanu shi yake kula da wutar da ake bauta a garin. Duk in su masu bautar wutan suna ƙoƙarin kula da ita ne wajen sanya mata makamashi da kuma sanya mata itace kar ta mutu, ba a son ta mutu. Saboda haka Salmanu yana tsaye wajen kula da wannan hidima. Baban shi ya naɗa shi, kuma ba ya son ya rabu da shi ko da ya da kyautawar ido, saboda baban shi yana tsananin ƙaunar shi. An ce ma a cikin 'ya'yan shi gaba ɗaya babu wani wanda yake ƙauna irin ƙaunar da ya yi ma Salman. To saboda yana ƙaunar shi ne ya sanya shi barkan aiki wanda yake mahi daraja, shine kula da wa? Kula da wutar da suke bauta. Sai zamana Salmanu kullum yana nan gindin wuta, da ta kusa mutuwa shi ke ɗauko itace ya banka mata. To wata rana Allah da gwaninta shi, sai baban shi ya shagaltu wajen kula da wani wato gini a nan cikin gida, yana gyaran wani yanki. Sai ya nemi Salman ya tafi gonar shi, yana da wata hadama da yake kai kawo zuwa gare ta. Ran nan da bai samu zuwa hadama ba, sai ya tura Salman ya je ya zo mai da wani abu daga can gonar. Salman ya je kan hanya kawai sai ya ga coci, an san coci ko ta Kiristoci, sai ya shiga ciki. Ko da ya shiga sai ya ji muryoyinsu na sallan da suke da kuma maganganun da suke faɗi na addininsu na Kiristanci. Kawai a ran shi sai yake ganin kai, wannan addinin ya fi addinin mu wanda mu muke akan shi da mu da iyayenmu. Sai kawai Kiristancin nan ya soma burge shi, ya ɗora shiga cikin zuciyan shi. Salmanu ya yi zaune nan yana ta kallo, abin na burge shi har rana ta faɗi. Bai tafi ba gona inda baban shi ya tura shi, ya tsaya kallon Kiristoci da addinin Kiristanci. Da aka gama rana ta faɗi, sai ya nemi wani daga cikin manyan malumman na Kiristoci ya mai tambaya, wai wannan addinin nasu ya ina ne asalin shi yake, kuma ya ne ainihin labarin. Ya ba shi labarin yadda addinin Kiristanci yake, kuma ya faɗa mashi cewa ai wannan addinin tushen shi, asalin shi ba nan garin ba ne, daga can Shamu ne, can ne cibiyar abin. Kawai Salman ya yi kwaɗayin a rayuwan shi duk ma yanda aka yi sai ya je can Sham, tunda ya fahimci wannan addinin ya fi addinin su na bautar wuta. To haka ya koma gida, baban shi ya bincike shi, bai yi ba abin da ya sanya shi na ya je hadama ya ɗebo mai abin da ya mai umarni. Da baban shi ya ci gaba da tsananta bincike, kawai sai ya samu labarin ai coci ya tsaya wajen Kiristoci. Sai ya ce to yaro zai lalace kenan. Don haka sai ya ce ya kamata lalle wannan yaro A tsawata mashi, wai ɗan ba maguje ya faɗi abin nan. Ɗan ba maguje ya yi mi? Ya so shiga? A ɗan ba maguje, mene ne ɗan ba maguje ya yi? Ɗan ba maguje ya ce a tsawata mashi. To mu je tun da ba ku sani ba. A lokacin da baban shi ya ji haƙiƙanin labarin abin da ya sanya ya tsaya, sai ya ɗauki mataki. A lokacin sai ya sa aka samo mashi mari, kun san mari ko? Sarƙa, kun san sarƙa ko? Kaca. Aka samo mai kaca ya ɗaure Salmanu tam. Ya ce sai na ga inda za ka ƙara hitaya. Dama ko can bai taɓa barin shi ya hita ba saboda yana ƙaunar shi kuma ya sanya shi kula da wuta. To ran nan ne kawai rabon ayi yasa ya tura shi hadama. Sai kawai ya je ya canzo aƙida, ya zawo da aƙidar Kiristanci. Da ji labarin haka sai ya ɗaure shi, ya hana shi hita. Salmanu yana nan ɗaure tsawon kwanuka, yana ta neman ya samu labarin wanda zai ba saƙo wajen Kiristoci. Kawai ran nan sai Allah ya kawo mai wani wanda zai ba saƙo wajen Kiristoci, sai ya ba shi saƙo. Ya ce don Allah ya je ya samu malumma na Kiristoci, ya ba su labarin cewa tun nan da ya zo ya saurari sallarsu da karatuttukansu, yana nan ɗaure baban shi ya ɗaure shi ya hana shi hita, shi kuma yana son addinin nasu. Amma abin da yake nema gare su su taimake shi. Don Allah dirar da suka samu labarin wasu mutane sun zo daga Sham, ai sun ci can ne asalin addinin ko? To yana son a zo a gaya mashi har gida, a gaya mai akwai wata jama'a ta zo daga Sham za ta komawa, shi ya san yanda za yi. Salmana yana nan ɗaure, kwatsam ran nan sai kawo wata jama'a ta zo daga Sham, sai aka je aka ba shi labari. Mutane suka je har gida yana ɗaure aka gaya mai ai akwai wasu jama'a sun zo daga Sham kuma yanzu nan za su komawa ba da jimawa ba. Da Salman dama kacar da aka ɗaure shi yana iya kwancewa. Kawai ya dai haƙuri ya zauna ne har lokacin tashe shi. Kawai sai ya kwance wannan kace sannu sannu ya ɗebe ta yadda ta. Sai ya tsere. Ya tabka da gudu sai ya je inda wannan mutanen suke. Sai ya ce yana neman don Allah su tai da shi zuwa garin Sham domin yana son ya tsaya ya ci gaba da hidima ga addinin Kiristanci. Sai suka yarda suka je da shi. Ko da suka je da shi sai ya bincika wani malami ne wanda ya fi kowa ilimin addinin Kiristanci a garin. Sai aka nuna mai wani babban malami na Kiristoci. Kawai sai ya je ya lizimci zama wajen wannan malamin, yana mai hidima da abin da yake buƙata, yana mashi 'yan aikace-aikace saboda yana son ya karanci addinin da kyau. To amma ina aka yi rashin sa'a, irin manyan malaman nan ne masu cutar mutane. Ashe ba Kiristan ƙwarai ba ne, ba ya riƙo da addini shi na Kiristanci, hasali ma mugun azzalimi ne. Salmanu sai ya karanci wani zalunci da wannan malamin yake yi a cikin addinin Kiristanci. Domin in an zo coci sai ya ma Kiristoci umarni cewa su tattara sadaka, za a yi wani aikin alheri. In suka tattara sadaka baki ɗaya sai ya je ya canyi. Salmanu ya karance shi da kyau cewa mugu ne, amma dai bai yi mashi tawaye ba. Ya ta haƙuri, yana mai hidima, yana mai ɗa'a, yana mai biyayya, yana girmama shi a matsayin shi na babban malami na Kiristoci. Kwatsam sai wannan malami ya mutu ran nan. Ko da ya mutu an zo za a girmama shi a fangama shi irin abubuwan da suke yi ma Kiristoci, sai Salmanu ya ce ku dakata. Kawai sai ya miƙe cikin jama'a ya ba su labari, wannan malamin da kuke ganin shi babu wanda ya fi ni sanin shi, saboda yau na zauna da shi lokaci kaza da kaza, wallahi ba mutumin kirki ba ne, ga halayen shi. Salmanu ya tona mai asiri bayan mutuwan shi. Mutane suka mashi tohin alatsi ne, da za a karrama shi a girmama gawar shi, ƙarshe ina kowa ya ji labarin da Salmanu ya ba da, suka yi gaba suka ƙyale shi. To amma Salman da kwaɗayin shi na alheri, bayan rasuwar wannan babban malami sai ya bincika wane ne ya ilimi kuma bayan wannan da ya rasu. Sai aka nuna mashi wani da ya gano wanda ya ilimi, shi ma sai ya je wajen shi ya nemi alfarman cewa zai ci gaba da zama da shi, ba dan komi ba saboda yana son ya ɗora mai hidima ya samu lada kuma ya samu kutanci, kuma da wannan hidimar da zai ɗora yi mashi zai samu shi ma ya karanci addinin Kiristanci da kyau. Malamin ya yarda. Sai aka yi katari wannan malamin shi mutum ne mai ɗabi'u na ƙwarai, Kuma yana da riko da addinin shi na Kiristanci. Tsawon lokaci Salmani yana nan tare da shi har zuwa lokacin da mutuwa ta zo ma wannan bawan Allah. Salmani ya zo cikin ƙauna da yake ma wannan mai gidan nashi, ya tambaye shi cewa to yanzu idan Allah ya karɓi ranka, wane ne kake gani ya kamata in je wajen shi in zauna, wanda ya fi kowa ilimin sanin addinin Kiristanci? Malamin ya yi tunani ya ce gaskiya a garin nan dai babu, amma ina ganin akwai gari kaza, can ne na san wani mutum wanda wannan yana da ilimin addinin Kiristanci, in ka iya jurewa gaskiya shi kuma ina kyauta tsammanin mutumin kirki ne, ka je wajen shi. Bayan rasuwa wannan shi ma Salman ya ɗauki ƙafa ya tai inda wancan yake. Kai, in ka ce maku labarin dogo ya koma gajere, Salman ya ɗora cirata daga wannan malami ya zauna wajen wannan, ya karanci ɗabi'un shi, ya mutu. Wani lokaci ma wanda ya zauna wajen shi shi yake mai wasiya cewa to bayan raina ka je wajen wane, shi kaɗai ne ya rage a wanda ke da ilimin addinin Kiristanci. Imam al-Bukhari a cikin littafin shi ya ambata cewa sai da Salman al-Farisi ya zauna wajen malamin Kiristoci kusan guda 12. Ɗaya bayan ɗaya, ya zauna wajen wannan ya mutu, ya zauna wajen wannan ya ɗora mai hidima ya mutu, har sai da ya zauna da malami nawa? 12. Kaga ai ya karanci Kiristanci, kuma ya karanci malumman Kiristoci, yana da sirrika da yawa wanda wasu ba su same shi ba dalilin kwaɗayin alherin da yake da, har sai da ya zo ga malamin shi na ƙarshe wanda ya zauna da shi, shi ma rashin lahiya ta kama shi ta mutuwa. Salman al-Farisi ya nemi ya mai wasiya wajen wa zai je ya zauna. Wannan ya ce gaskiya shi a iya sanin shi babu wani malami cikakke wanda yake da masaniya akan addinin Kiristanci da ya ragowa yanzu. Sai ce amma ga wata wasiya mai mahimmanci da zai mashi. Wasiya ita ce, ya ce mai ka tafi akwai yankin Madina, ya kwatanta mai Madina da kyau, ya ce inda haramin Allah yake. A wannan yankin nan ne Annabi Ibrahim ya gina wa Allah wani ɗaki. To wurin za a turo wani annabi, amma sai dai shi annabin shine annabin ƙarshe, kuma wannan annabin da za a aikowa balarabe. Don haka ni wasiyar da za ma, in ka samu dama ka je wancan wajen ka jira zuwan wannan annabin, domin lokacin zuwan shi ya yi kusa, ana gaba da a aiko shi. Sai dai ni ina ganin mutuwa za ni, bani da rai za a tado shi. Amma kai dai in ka samu dama to ka yi kwaɗayin ka je ka zauna wannan garin har Allah ya aiko wannan annabin, shine annabin ƙarshe. Salmani yana jin haka sai ya farin ciki, ya yi godiya ga wannan malami. Malamin ya siffanta mai Madina sosai, hatta itacen dabinan da ke Madina duka sai da ya siffanta mashi, saboda sun karanci abin cikin Injila da Attaura, sun karance sosai. Saboda haka wannan malami sai ya rashin lahiya ta mutuwa, ya faɗi ya mutu. Bayan ya mutu, Salmani ya zauna nan cikin garin da ake ce mashi Amuriya cikin Rome a Sham. Bayan ya gama yi mai wasiyyan nan ya mutu, bai yi gaugawan huta daga garin ba sai da ya zauna tsawon wasu kwanakai yana ci gaba da kula da dukiyar shi wadda ya samu, saboda tsawon zaman da ya ga waɗannan malumman yana harakoki na kiyo, yana ɗan kiyon dabbobi, shanu da kuma 'yan ƙananan busashe, sai da ya zama ya tara garkuna na ƙananan busashe da shanu. Don haka ya tsaya ya ci gaba da kula da waɗannan dabbobin nashi. Jim kaɗan ba da jimawa ba kam sai Salman ya samu labarin aikau ga wasu mutane nan sun zo wajen kasuwanci bisa kuran shanu, kuma wannan mutane daga nesa suke, tun daga yankin Larabawa suke, ana ce masu Banu Kalb, wasu ƙabila ne Banu Kalb na Larabawa, su ne suka zo harkar kasuwanci ta kawo shi har garin inda Salmanu yake. Haka Salmanu ko da ya ji wannan labari sai kawai ya ji daɗi, ya yi farin ciki, abin nema ya samu, matar ɗan sanda ta haihuwa, ta haihu ɓarawo, don haka abin nema ya samu. Da Salmanu ya ji haka kawai sai ya je wajen waɗannan Larabawan, ya nemi alfarma, ya ce don Allah shi yana kwaɗayin su kai shi Madina, su je da su can inda za su.
Amma baya da kuɗi, sai dai shanu da dabbobi ƙananu gare shi. Duka dabbobin shi yana iya ba su in dai za su kai shi can wancan yankin da suke. Suka ce babu damuwa, in dai ka bi mu kawai mu je. Ya kwashe dabbobin shi gaba ɗaya ya ba su, ya hau kurarsu, suka ɗora tahiya tare da shi. Aka ɗora kwana ana tashi, ana tahiya tare da Salmanu. Aka ɗora kwana ana tashi, har sai da suka kawo wani gari wanda ake ce mashi Wadil Qura. Shi kuma wannan garin yana nan tsakanin Madina da Sham. Ba ida kawowa Madina ba ko? Amma an kawo Wadil Qura. Ashe mutanen nan ba mutanen kirki bane wanda suka ɗauko Salman. Kawai sai suka yaudare shi. Da suka sauka a garin sai suka kai shi cikin wata kasuwa, suka ce bawansu ne, wake sai. Allah da gwaninta shi sai wani Bayahude cikin Yahudawan Madina ya saye shi. Don haka sai ya saye shi. Yanzu ya zama mi? Ya zama bawa. Sun ha'ince shi ko ba su ha'ince shi ba? Sun cuce shi. Saboda haka Salman ya yi haƙuri aka saida shi matsayin bawa. Amma babban abin farin ciki shine wanda ya saye shi mutumin Madina ne. Inda yake neman ya tafi, can ne za a kai shi. Wannan mutum ya tusa ƙeyar Salman a matsayin bawan shi, ya tafi da shi Madina. Ana shigowa Madina, ko da Salman ya ga itacen dabino, kawai sai ya tuna da wasiyar da wannan malamin nashi na ƙarshe yake mashi. Yana faɗa mai, ai wannan garin kaji kaji yanda yake. Akwai wasu wata baƙar ƙasa da ta sashi tsakiya guda biyu, sannan kuma akwai itacen dabino kewaye da shi. Yana ganin wannan itacen dabinon sai ya ji wani irin daɗi, ya ji wani irin farin ciki a cikin ranshi. Sai ya tuno da lalle wannan shine garin da aka ɗora kwatanta mashi. Dama malamin ya kwatanta mai garin da kyau. Bayan ya kwatanta mai garin kuma ya kwatanta mai annabin da siffofin shi, sai da ya bashi wasu alamomi guda uku. Ya ce wannan annabin yana da alamomi uku. Dirar da Allah ya sa ka gane shi, to ka bincike shi. In ya cika wannan siffofin uku, kakka ya kwankwanto, kawai shi ne. Sifa na farko ya ce mai shi mutum ne wanda ba ya cin sadaka. In ka ba shi sadaka sai dai ya ba wanda suke tare da shi, amma shi ba ya ci. Amma yana cin kyauta, shine sifa na biyu. In ka ce wannan kyauta ne ka ba shi, to yana ci. Amma in ka ce wannan sadaka ne, ba ya ci. Sifa na uku, a nan tsakiyan kafaɗun shi, tsakiyan kafaɗan shi akwai wani tamban annabta, wato wani ɗan me ake ce mashi, wani ɗan nama nama ne ya tashi haka, wani ɗan kewaye manzon Allah yake da shi a nan, wanda ana ce mai kashe na annabta. To wannan tun cikin Attaura da Injila duka an sifanta wannan sifan nashi. Shi yasa ya ce to in Allah ya sa ka gane shi, ka yi ƙoƙari ka dibi nan tsakiyan kafaɗan shi, akwai wani ɗan kewaye, wannan shine tamban annabta, alama ce ta cewa shi annabi. Waɗannan sifofin guda uku Salmanu ya hardace su kuma ya riƙe su cikin kanshi. Da ya zo nan Madina a matsayin shi na bawa, yana ta aiki ga wannan Bayahudan. Bayahudan da ya sawo shi Bayahudi ne wanda yake da gonakai na itacen dabino. Kullum sai ya ɗauke shi aje cikin gonakan ai ta aiki, ai ta aiki. Haka Salmanu yana ta haƙuri yana bauta har zuwa lokacin da Allah ta'ala ya sa labari ya iso kunnen shi cewa ai an turo wani annabi yana nan cikin Makka. Wani mutum ya bayyana yana cewa shi annabi ne, Allah ya aiko shi, shine annabin ƙarshe. Salmani yana jin haka sai ya ji daɗi, ya farin ciki. Ga alamu abin da yake jira ne lokacin shi ya iso. Saboda haka Salmani ya ci gaba da haƙuri yana hidima ga wannan mai gida nashi wanda yake matsayin bawa a wajen shi. Ran nan yana cikin hadama, yana aiki cikin itacen dabino. Kwatsam sai ya ji wani mutum ya shigo hadamai yana hira da mai gidan shi. Hirar da yake mashi yana ba shi labarin ai akwai wani mutum da aka ce zai shigo Madina kwanan nan, yana nan ma har ya kawo Quba'a. Ina ne Quba'a? Wani ƙauye ne gab da Madina. Wannan ƙauyen Suratul Tauba ta faɗe shi, ta ba da labarin wani masallacin shi da aka gina ko? Masjidid Dirar, ba Masjidid Dirar ba. Masallacin da Allah ya ce fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu, shine masallacin Quba. Sai ya je yana faɗa wa mai gidan shi, ai wani annabi ne wanda aka ce shine annabin ƙarshe, yana nan daga Makka aka aiko shi, yanzu mutanen Makka sun alale shi, sun hana shi shakat, yana nan zai shigo Madina, yanzu har ya shigo cikin ƙauyen Quba. A Salmanu sai ya jifa da abin da yake gyaran dabino da shi, Ya kashe kunne yana sauraren hiran mai gidan nashi. Ko da mai gidan shi ya waiwayo sai ya gan shi yana saurare. Ya ƙyale shi, ya ƙara waiwa gan shi. Ƙarshe sai ya nihe shi, ya fasga mai mari. Ya ce aikin me kake baka ci gaba da aiki ka tsaya kana sauraron labari. Salman ya riƙe kumcin shi ya koma ya ci gaba da aikin shi. Amma dai ya ji labarin annabin da yake nema ya zo Quba. Aka ce wannan labarin da ya ji saboda tsananin farin ciki sai da wannan farin cikin ya sanya shi masassara. A wannan yinin sai da ya yini da masassara. Can zuwa ƙarshen marece kawai sai ya sulale ba tare da mai gidan shi ya sani ba, ya ɗauki kayan shi ya ruga ya tai cikin wannan ƙauyen na Quba. Ya tar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yana cikin wata runwa a masallacin Quba wadda aka yi. Kawai sai Salmanu ya shigo. Ko da ya shigo sai aka yi ta kallon shi, wannan bakon wato da ya zo sai ya ɗebo dabino a hannun shi. Ko da ya zo sai ya tunkaro manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya zube wannan dabino. Manzon Allah ya kalle shi sai ya ce za ku yi mamaki na shigo wajen ku ba ku san ni ba. Abin da ya kawo ni shine na ji labarin cewa kana tare da wasu miskinai talakawa, shine na ɗebo dabino in kawo gudunmuwa ta ce na kawo muku. Gaban shi manzon Allah ya rarrabe wannan dabinon bai ci ba saboda ya je ya ce sadaka ce ko? Sai Salman ya giliza kanshi sai ya ce wannan alama ce ta farko wadda take tabbatar da wannan shine, sai bai ci ko guda ba cikin dabinon da na kawo. Salman sai ya tafi shi. Bayan wani lokaci kuma sai Salman ya sake dawowa. Ko da ya dawo manzon Allah yana zaune tare da sahabban shi, sai ya kawo wani dabino, sai ya ce wannan kyauta ce na kawo maka. Sai ya zube shi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya koma gehe ya zaune. Sai ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rarraba ma mutane, kuma shi ma ya ɗiba ya ci daga cikin shi. Sai ya ce tabbas wannan na ga alama ta biyu. Salmanu yana nan matsayin bawa, duk lokacin da ya samu dama sai ya lallabo ya zo ya zauna tare da manzo Allah sallallahu shi da sahabban shi, yana sauraron su, yana bibiya. Amma yanzu sauran alama nawa ida tabbatarwa? Sauran alama guda ya ida tabbatarwa. To wata rana kawai sai aka samu wata janaza, wani mutum ya rasu. Manzon Allah zai tafi tare da shi a turbuɗe shi a makabarta ta Baqi'u da take nan Madina. Sai shi ma Salmanu ya shiga cikin wannan gayye. Ana cikin tahiya sai Salmanu ya dawo daga bayan manzo Allah sallallahu. Ana tahiya shi yana ta daddato yana leko me yake son ya gani. To shi kuma manzo Allah sallallahu ya sanya wani mayahi haka ya rihe kafaɗan shi. Ko da manzo Allah ya wayo sai ya haɓɓamo ya gano wannan mutumin abin da yake nihi. Yana son ya ga wannan abin da ke jikin shi. Kawai manzo Allah da gangan sai ya zazzalo ya ƙasa ƙasa da abin. Sai ya leƙa yana gani kawai sai ya rungume manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya fashe da kuka. Yana ta kuka, manzo Allah yana jijjigan shi yana cewa yi haƙuri. Yace tabbas na kwashi shekaru masu yawa ina neman gaskiya. Yau ne kawai Allah ta'ala ya tabbatar mana da kai ne. Salman ya zama daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kullum sai ya zo majalisin manzon Allah, har ma Allah Allah yake ya gama aikin da yake mai gidan shi kawai ya arci ya fita ya tafi. Amma kuma bai gudu ba, kullum koma yake wajen mai gidan shi wanda ya sawo shi. Amma dai duk ayyukan da ya san yana yi sai ya tabbatar da ya kammala su, sannan sai ya je wajen manzon Allah ya zauna. A ran nan kwatsam sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba shi shawara, ya ce Salman, ya kamata a ce ka nemi a ‘yanta ka ka zama ɗa. Ka je ka yi mukataba da mai gidanka. Me mukataba? Ka faɗa wa mai gidanka cewa nawa za ka biya ka zama ɗa, so kake kai ka samu ‘yanci. Wannan kuma sanannen abu ne dama a wajen Larabawa. Ko da Salman ya je ya faɗa wa mai gidan shi cewa to shi yana son ya zama ɗa ya sami ‘yanci, don haka ya gaya mai nawa zai bashi. Sai mai gida ya ce a'a, abin da za ka mani in maida ka ɗa, so nike sai in ka iya shauka mana iccen dabino guda 500. ‘Yan ƙananan dabinai ‘yan jarirai nike so in ware ma wani hili, in ka dasa mani ‘ya'yan dabinai, kai za ka je ka nemo su don ni ba ni da su. Ka nemo guda nawa? Guda 500. In ka dasa mana su to kuma abu na biyu kuma ka bani uƙiya 40. In kai haka kawai na sallame ka, na ‘yanta ka, ka zama ɗa. Salmanu da ya ji haka ko da ya dawo majalisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya faɗa wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cewa to ya je wajen mai gidan shi Ya gaya mashi cewa yana son ya samu a ‘yanta shi, amma ga abin da ya faɗi. Ya ce a dasa mashi ‘yan jirajiran itacen dabino guda 500 a cikin hilin shi, kuma ni zan nemo su duka, sannan kuma in ba shi uƙiya 40. Kai manzon Allah ya miƙe tsaye cikin sahabban shi, ya ce ya kamata a taimaka ma Salman, duk wanda yake da wata gudunmuwa ko wani abu a taimaka ma Salmanu domin ya sami ‘yanci ya zama ɗa. Dandanan wani ya ce ni ina da icce ‘yan jirajiran itacen dabino guda 100 zan bashi, wani ya ce ina da 200. Ba tare da ɓata lokaci ba, sahabbai ka san akwai su da kara da ƙoƙari. Dandanan wannan 500 suka haɗu. Manzo Allah sallallahu ya ce to mu tashi mu je mu rakka shi, tare da mu za a dasa su. Ko da aka je aka ɗora taya Salmanu dasa su cikin wannan hili, ana ta dasawa. Manzon Allah an ce shi ma ya dasa da yawa da hannun shi, wanda suka san itacen dabinan suka ce kaf cikin wanda manzon Allah ya dasa babu wanda ya mutu. Kafikin su har yanzu suna nan da ransu ha. Kuma yanzu haka inda zaka je Madina, wanda suka san tarihi suna iya nuna masu. Su ce kaga waɗannan itacen su ne itacen da manzon Allah ya dasa da hannun shi na dabino. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da hannun shi mai albarka ya sa shi ma ana kamawa ana dasawa saboda a ceto Salman ya samu yanci. An dasa itace 500 aka dawo saura mai saura kuɗi ko? Su kuma kuɗi ukiya 40, ukiya 40 haba abu mai sauƙi ba ne ba. Haɗa su. Manzon Allah aka dawo ya ce to yanzu saura a taimaki Salmanu da ukiya 40 ya samu ya yi da kaiwa. Kawai sai wani sahabi ya kawo wata zinariya da take kama da kwai, kamar ɗan girman kwai haka. Ya ce ni ga gudunmuwata. Ko da Salmanu ya karɓa sai ya tashi ya ruga ya je kasuwa ya saido. Kusan ko nawa ya saido ta? Ukiya 40 daidai ya saido ta. Wannan zinariyan ukiya 40 aka bashi a kanta. Yana dawowa Salmanu sai ya je ya ba da, ya ba mai gidan shi, shikenan aka sallame shi ya zama me? Ya zama ɗa. Salmanu ya horin ciki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi horin ciki shi ma tare da sauran sahabbai. Salmanu ya zamo cikin su kuma ya zama ɗan uwansu, yanzu yana tare da su dindindin. Babu wannan. Haka Salman ya zauna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya lizimci zama tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk yaƙe-yaƙen da ka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi tare da Salmanu aka yi su. Duk wajajen da ka san a tarihi manzon Allah ya halarce su tare da Salman Al-Farisi aka halarce su. Kai cikin abin da baya mantuwa a tarihin Salman, lokacin da aka zo wajen Ghazwatul Khandaq. Ghazwatul Khandaq yaƙin Khandaq ne ko? Bayan Salman ya musulunta. Wasu suna tashi ana cewa Ghazwatul Khandaq, Ghazwatul Khandaq, ba su san me Ghazwatul Khandaq. To wannan Ghazwatul Khandaq shine ake ce ma Ghazwatul Ahzab, kuma shine Suratul Ahzab ta kawo kissan shi. Ghazwatul Khandaq da Ghazwatul Ahzab duka abu guda ne. Yaƙin Khandaq. To me Khandaq? Khandaq sunan rami ne. Ƙatar rami shi ake ce ma Khandaq a Larabci. Me yasa aka sanya ma wannan yaƙin suna Ghazwatul Khandaq? Saboda an yi wani shirgegen rami da aka yi a can yammacin Madina. Shi dalilin wannan yaƙin shine mutanen Makka, kafiran Makka ne suka yi cincirindo, suka yi gayya kwansu da kwalkwatansu, suka fito cewa za su je su yi ma musulmai bugu guda a gama da musulunci. Idh ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa idh zaghatil absaru wa balagatil qulubul hanajira wa tadhunnuna billahi dhununa hunalika butuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. Har zuwa ƙarshe inda Allah yake cewa walamma ra'al mu'minuna al-ahzaba qalu hadha ma wa'adana Allah wa rasuluhu wa sadaqa Allah wa rasuluhu. Har zuwa inda Allah yake cewa waradda Allahu alladhina kafaru bi ghaizihim, Allah ya maida kafirai da bakin cikin su, lam yanalu khaira, ba su samu alheri ba. Wa kafa Allahu al-mu'minina al-qital, Allah ya isar wa masu imani wannan yaƙin. To nan da za a yi wannan yaƙin an samu labarin mushrikai sun hoto ƙunsu da kwalkwatansu, sun haɗa duk abin da suke iyawa na makami. Wa za su zo su kashe musulmai? So suke kawai su bige musulmai a gama da zancen musulunci. Suka kartun karo Madina. Manzon Allah yana neman shawara ya za a yi, ga su su ‘yan kaɗan ne. A nan ne Salmanu ya ba da wata fitacciyar shawara, sai ya ce ya manzon Allah, tunda mutanen nan ba za mu iya yaƙi da su ba, mu ‘yan kaɗan ne, su kuma gaba ɗayansu sun hoto, ga shawara. Me zai hana mu je bayan gari Can hanyar da muka san za su hutawa su biyo, mu gina rami, wannan raman wanda za mu ginawa ya yi zirhi na farko, sannan kuma ya faɗi, faɗin da doki bai iya tsallaka shi. In sun zo dole su tsaya bakin gari, ba su iya tsallakawa. Wannan aiki ne ja, amma dai shawarar ta burge manzo Allah sallallahu. Kuma irin wannan dubare cikin irin dubaru ne na Turawa a wajen yaƙi, wanda shi Salmanu dama bature. Su Laraba ba su san irin wannan tsarin ba a wajen yaƙi. Sai manzon Allah ya ji wannan shawarar ta yi, kawai sai ya faɗa masa habban shi, to za a je a gina khandak, a gina raman khandak. Kaga raman, kai yanzu raman da doki bai iya tsallaka ba fa ƙaramin rami ba ne. Kaga doki in ya kai doki, dan daga nan zuwa bakin wancan, wato abin nan fabekin, daga nan zuwa can yana iya tsallake shi. Domin doki in ya zo, in dai an mashi tirena, in ya zo ya tar da rami, yana zuwa a raman kawai ƙahuwan nan nashi na gaba zai daki ƙirjin shi yayi suka, sai ka same ya can bakin gaba ya tsallake shi. To amma Salman shawarar da ya ba da, raman da za a gina wanda doki bai iya tsallakewa duk ƙwazon shi. Kaga ba ƙarami ba ne ko? Sannan kuma ka dibi girman hanya, hanya babba gaba ɗaya wadda aka san ta nan za su fito, ita za a gina. Saboda Madina, gabacin Madina kewaye yake da itacen dabino, ba su iya biyawa ta nan. Wato arewacin Madina da kudancin Madina duka itacen dabino ne. Hanya guda ce wadda ake sa ran ita kaɗai za su biyo ta nan, ita ce ta yamma. To sai Salman ya ba da shawara a ji daga hanyar inda za su fito kawai a yi raman khandak. Wannan raman shine wanda rame na tarihi a musulunci wanda ake ce mashi wato Hufratul Khandaq, wanda manzon Allah da kanshi sai da aka bashi dagi ya gina, wanda sahabbai suka gina cikin kunci da talauci da yunwa, babu su da abinci kuma babu wanda zai ba su abinci. To wannan raman wanda aka ɗauki lokaci mai tsawo ana gina shi, wa ya ba da shawara? Kowane musulmi sai da ya ji daɗin shawara. Lokacin gashi suna cikin wahala, amma daɗi suke ji saboda sun tabbatar da cewa wannan mutanen da za su zo su yakace su ba su iya tsallakowa su same su. Ana cikin gina wannan raman ne mutanen Makka sai suka ce Salmanu minna, Salmanu cikinmu yake mu mutanen Makka, saboda ana farin ciki da shawarar da ya ba da. Sai mutanen Madina suka ce a'a, ba gaskiya ba ne, Salmanu minna, Salmanu cikinmu yake mu mutanen Madina. Sai manzon Allah ya ce masu kowa ya saurara, Salmanu minna Ahlul Bait. Ya ce Salmanu cikinmu yake mu Ahlul Bait. Kawai daga ran nan manzon Allah sallallahu alaihi ya naɗa Salmanu cikin wa? Cikin ahlul baitin shi, makusantan shi. Dan haka ko gobe ake zana Ahlul Bait akwai Salmanu ciki. Kaga ba zuri'ar annabi ba ne, ba cikin, amma annabi ne ya sanya shi ciki. Ya sanya ko bai sanyi ba? Ya sanyi. Saboda ƙoƙarin shi da kuma yanda ya burge kowa, kowa so yake a ce daga cikin su ne yake. Muhajirai suka ce cikin su yake, ansari suka ce cikin su yake, manzon Allah ya ce a cikin famin musulmani yake. Saboda haka daga ran nan Salman ya zamo ana jingina shi cikin wa? Cikin Ahlul Bait. Domin manzon Allah sallallahu ya kaunaci Salman ƙauna wadda ba ta da misali, wanda a cikin mutane huɗu in ka hidda mutum ɗaya, biyu, uku, aka ce shi Salmani shine na hudun da suka samu ƙauna a zuciyar manzon Allah wanda babu wanda ya sami irin wannan ƙaunai. Saboda haka Salmanu kuma yana da tarihi bayan musulunta. Wannan tarihin da na ba da kamin musulunta Salmani ne ko? To bayan musulunta shi kuma yana da tarihi. Domin Salmanu fa da kake gani yayi doguwar rayuwa har Allah ya karɓi ran manzon Allah yana nan da ran shi. Ba ƙaramin dattijo ba ne Salman. Shi yasa ma malaman da suka karanci tarihi suka yi saɓani wai shekarar shi nawa ma a duniya. Domin kai kaga ya zauna wajen wannan malami sai ya mutu, ya zauna wajen wannan sai ya mutu, shekara nawa ya duniya? Malamai suka ce Salman ya yi shekara 320 a duniya. Saboda haka har bayan rasuwar manzon Allah sallallahu sai da yana cikin waɗanda suka zama gwamnoni na musulunci. Lokacin da musulunci ya samu ɗaukaka, Salmani sai da aka bashi gwamna, aka tura shi wani wuri ya zama na matsayin gwamna. Lokacin kuma mutum ne mai zuhudu, mai taka tsantsan, wanda ba abin duniya bai rihi mai ido. An taɓa kawo mashi, yana matsayin gwamna, an taɓa kawo mashi kuɗi kusan kimanin dubu, wato dirhami ko dinari wanda ya kai 5,000, wanda yanzu in za a buga su a lissafin kuɗinmu ba ƙananan miliyoyi ba. Amma daga nan take yanke Salman bai gusa ba ya rarrabe ma bayan Allah su. Da haka Salman mutum ne mai zuhudu, mutum ne mai tsoron Allah.
Mutum ne mai takawa, mutum ne gwani wajen iya wa'azi. Ya za a yi ma a ce Salmanu bai iya wa'azi ba, wanda ya zauna da malumman Kiristoci manya har suka mutu, sannan ya zo kuma ya zauna da fiyayyen halittu sallallahu alaihi wasallam, har Allah ya karɓi ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Salmanu yana tare da shi. Saboda haka dai ina tunanin lokaci ya riga ya zo, kuma zan dakata a nan domin tarihin Salmanu bayan ya musulunta dama ba shi ba ne nake son in kawo. Tarihin shi ne kamin ya musulunta har zuwa shiga shi cikin musulunci. Wannan ya isa ko bai isa ba? Ya isa, shikenan.